Sahbihi wa man wala. To, da farko dai muna muku barka da zuwa da kuma barka da hanya da kuka yi doguwar tafiya sama da kilomita 300 domin wannan harka ta musulunci. Muna fata da kuka zo lafiya, Allah mai da ku lafiya. Allah kuma ya sa abin da aka zo tattaunawa a kansa ya zama alkhairi gare mu da jihar Bauchi da Najeriya baki ɗaya. Muna kuna hukumar Hizba ne nan ofishin Commander General, kuma ga ita Dr. Hadiza Sagir Suleiman, ita ce mai kula da ɓangaren mata, lecturer ce a FCE, kuma abin da take koyarwa kenan, Islamic Studies da Arabic take koyarwa. Kuma ita mai girma gwamna ya bawa ɓangaren mata ta taimaka mu a ɓangaren mata. So da wasu ke sa kisan duka na mata ne, sai an sa mace dole. Duk yadda ka kai ga tuntuɓi mace, in baka samu mace gogaggiya, ƙwararriya, mai ilimin addini da wayewa ba, ba za ta iya bankaɗo maka wasu matsalolin ba. To, akwai ragowar mataimaka, akwai Dr. Mujahideen Aminu Din Abubakar. Wancan tenure da muka yi lokacin shi dokta yana da rai, shi ya zama ciyama. Yanzu kuma sai aka ɗauko shi Dr. Mujahid ya zama shine mai taimaka min ɓangaren ayyuka na musamman. Akwai kuma shi Darakta Janar, shi yake taimaka mana ɓangaren administration, shi Abba Sufi, shi ma bai ƙaraso ba. To, muna da ma'aikatan Hizba a kusan 15,000 a jihar Kano. An yi dabara ne tun a can baya wajen ɗaukar nasu. Muna da 44 local governments, sai aka yi ƙoƙari kowace local government aka bata gwargwadon yawan jama'a, gwargwadon yawan Hizba. Wani gurin suna da 200. Ga chart ɗin mu za ku gani, local government 44, za ka ga adadin corps na kowace local government. Wani gurin 155. Za ka ga irin su municipal su suka fi ko'ina yawan Hizba, 265. Irin su Gwale na cikin gari nan ne guda takwas sun fi yawan 'yan Hizba saboda nan jama'a suke. Ga grand total can kuma na yawan adadin Hizba da muke da shi. Kuma Hizba ta fara tun shekara ta 2000, lokacin tana kwamiti ƙarƙashin shi Dr. Aminu Din Abubakar. Bayan kuma 2003 shine aka fara yin shugabanci na gidan nan. Za ku ga ga kwamandan janar nan, Dr. Yahaya Faruk Cedi, shi ya fara riƙewa 2006 zuwa 2007. Daga nan sai Professor Mai Bushira, yanzu Professor ne Malam Mai Bushira, shi ya fara daga 2007 zuwa 2011. To, sai kuma ni na shigo 2011 zuwa 2019, na shekara 8 kenan. Sai kuma Ibn Sina ya fara daga 2019 zuwa 2003, 2023. To, shine kuma yanzu ne na dawowa ta uku. To, aikin Hizba daga ciki dama ɓangare biyu ne: amrun bil ma'ruf iza zahara tarkuhu wa nahyun anil munkar iza zahara fi'luhu. To, daga ciki sai muka duba muka ga ba za mu bari sai abu ya lalace ya fita waje a zo a gyara ba, mu bi tushe. Me ya jawo taɓarɓarewar yara suke ta yawo akan titi suke shaye-shaye? Me ya jawo taɓarɓarewar yara suke yawo akan titi suke barace-barace? Me ya jawo taɓarɓarewar yara suke tallan gyaɗa, suke kaza, ake ta musu ciki, ake haihuwa a kwararo? Akwai yaran da muka je muka yi operation nan muka ɗebo su wajen 50, da aka kasu nan sai suka yi ta murna. Ka ce, "To, ku murna me kuke an kama ku?" Suka ce, "Ya ba mu da inda za mu, duk wannan kan titin da kuka ɗebo ma'ana aka haife mu. Saboda haka yanzu ɗebo mu mun ɗauka wani gata za a yi mana a ba mu abinci." Tsakanin railway ɗin nan in ka tafi nan har zuwa can nan gurin loko lokon nan, sako sakon nan, ƙarƙashin kangwaye da ƙarƙashin tarago na tsofaffin jiragen ƙasa, a nan gurin da ake cikin ake haihuwa, ana suna girma. Saboda haka ba ma su da inda za su in kace su tafi wani guri. Sai muka fahimci a koma aure a ga me ya faru a aure. Da muka duba muka fara bincike akan aure, sai muka fahimci daga na abubuwan suka taɓarɓare. Akwai talauci, akwai jahilci, akwai rashin sanin haƙƙin auren, akwai rashin sanin haƙƙin zamantakewar, akwai rashin sanin hanyoyin da za a warware matsalolin. To, kuma nan ɗin ma muna da ƙungiyoyin zawarawa, sun sha zuwa su ce ma za su yi zanga-zanga, za su fito da zawarawa miliyan 1 kan titi su yi zanga-zanga cewa gwamnati ba ta ba su kulawa, kuma ya kamata a yi doka akan sake-sake, a yi doka akan maganan aure. To, gwamnati dai ta lalashin su saboda da sun shigo tura za su zo su karfafe su. To, sai mai girma gwamna ya ce to in kirawo ƙungiyoyin zaurawan da ƙungiyoyin masu dalilin auren gaba ɗaya. Tun wancan lokacin 2012 sai na kira su nan muka yi meeting. Ta cikin fom ɗin da na ba su a cike mu ga yawan zawarawan da dalilin rabuwar, Don mu tattara rahoto, sai muka wata questionnaire: yaushe kika yi aure, waye mijinki na farko, 'ya'yanki nawa, me dalilin rabuwarku, kin yi karatu kafin ki aure, auren dole aka yi miki ko na shine na ɗaya ko aurenki na biyu ko na kaza. A cikin waɗannan tambayoyi sai muka gano cewa mafi yawa akwai jahilci da yawa wajen sakin auren. Wasu ma muka ga kama auren ma bai mutu ba ma kawai. So sai muka ce to a dawo a zo a gyaggyara wanda zai iya komawa, sannan kuma a taimaka waɗanda ba su da. Wasu ka ce suna son su yi auren. Daga ci abin da ya bamu tausayi, wata mata da aka samu, wato tana an sake ta da 'ya'ya da yawa, mijin ba ya ɗaukar nauyin 'ya'yan. So da haka sai ya zama tun tana wanke-wanke ta ɗan basu, ta ɗan je ta yi kaza, shara ta basu, har dai daga baya dai ta faɗa mummunan hanya saboda kuɗin take samu a waccan hanyar baya isa. Aka je nan, aka je aka samo ta a wani guri, 'yan Hizba suka kata nan, sai ta yi ta kuka, ta ce tana so ta gani. Da ta shigo ta ce mu, "Malam, asiri nake so ka rufa mu. Yayana ba san me nake yi ba, kawai zai suna ga ana biya musu school fees, ba san me nake ba. Sun ɗauka dai wainan nan nake da ɗan abubuwan nan, amma fa akwai wasu abubuwa da nake kuma ba daidai ba. Ba na son su san wannan dalilin da yasa aka kama wani, dan karya musu zuciya, kuma daraja ta ta zube a gurin su, kuma dan su nake." Da muka ga wannan sai muka kira wasu muka ce to mahaifiyarku an same ta ne cikin damuwa, aka tsince ta a hanya tana ta tafiya, ba san me suka ce. Wallahi tunda muka gaya mata kuɗin makaranta ya kare ana buƙata, muka ga ta damu. To sai muka ga wannan ya kamata mu taimaka a bata jari, a kuma nema mata miji ta aure, tunda karfinta bai kare ba, a taimaka mata. To daga irin waɗannan dalilan muka tattara, sai muka rubuta mai girma gwamna cewa kamata ya kawai a tallafa wa 'ya'yan talakawa da marayu da marasa ƙarfi da suke son su aurar da 'ya'yansu ba su da hali. Amma kafin a kai ga wannan, muna son abu matakai guda biyar. Mataki na farko shine tantancewa, a yi kwamitin screening, a tabbatar duk wanda zai shiga wannan shiri sai maraya wanda bai da ƙarfi ko kuma wanda ba shi da halin da zai aura, kuma an so a aura, ba mu za mu haɗa ba. Dama an shirya ga miji ga mata, ba wanda muka haɗa ba, wanda muka ce zo mu baka mata ko zo mu baki miji. Dama a can gidansu ya ganta yana so ko ta ganshi tana so, amma abin da ya sa aka yi ta samun jinkiri rashin ƙarfi, rashin ƙarfi ne sa aka yi ta samun jinkiri. Wani a irin wannan ma ga an samu jinkiri ga yarinya da ciki. Sai muka ga cewa to wannan abin, sai muka wani aka tantance mana, tunda abin siyasa kamar yadda ka faɗa dole sai an raba shi local government by local. To sai aka local government 40 ɗin nan duk muka kafa kwamitoci, suka je suka tantance, suka tantance kwamiti na mutum goma goma. Sai suka gayyato duk waɗanda suke da 'ya'ya waɗanda za su yi musu aure ba su da hali, su je su karɓo takarda mai unguwa tabbatar haka ne, su kawo takarda tantance su a kuma saka su a wannan kwamiti. To haka aka yi, sai aka samu adadin da yawa. Sai gwamna ce to tunda ba taɓa yi ba a yi kaɗan, kamun kwaso da yawa ko mu zo mu kasa. Shine muka yi guda 100. Da aka yi nasara sai ba mu approving, muka yi 250. Aka yi nasara sai ce a yi 1000. Aka yi nasara ya ce a ƙara, muka yi 1,110. Daga nan sai aka yi ta yin dubunnai. Yanzu wanda muka yi na kwanan nan ma 1,800 ango, 1,800 amarya. Abin da muka yi kenan. So kuma wato in ka ga a nan gurin wannan baiwa Allah kasa bacci ta dinga saboda mata su wata zo ta zube a gabanta ta fashe da kuka. Ta wallahi yau wata kaza, shekara kaza tun da babanta ya rasu, abin da za a yi mata aure an rasa. Wannan gyaɗar da ake ɗorawa da kuke gani da goron nan duk na neman auren ne. Dama rayuwar Bahaushe haihuwa ce da aure da mutuwa. Ana ake ganin arzikinka ko talaucinka. In ka haihu ka iya rago, in za ka yi aure ka iya yin gado, in an mutu an iya cin abincin baki jana'iza, su kenan. To saboda haka lokacin aure hankali na tashi, ko kai kanka da kake da ɗan hali, inda aka ce ana son yarka za ga sai ka fara tanadi. To yanzu ba ma tanadi ba ma, maganan magani da maganan makaranta da sauran abubuwa ba ma sa samuwa. Da yawa yara sun daina zuwa makaranta. To in ka ga yarinya da goro ka ce me yasa ake talla, in ta gaya maka wannan dalilin sai ga to ya zaka hana ta tallan tunda ba buƙatar ka kawo ba. Duk sai muka kwashe irin waɗannan muka zuba su a ciki. Suka zo nan suka ninkuma ninkin ba ninkin fiye da yadda muke zato, amma a ciki aka zaɓa 1,800 angwaye da amare. Sai kuma aka zo ɓangare na biyu, shine ɓangaren tantance lafiya. Tunda an ba da shawarwari, gwamna ya ba wa ɓangaren saka masu tantance cututtuka cewa yi amfani da wannan damar a tantance lafiyar ma'auratan. Da aka kai su asibiti gaba ɗayansu, gwamna ya biya musu 7,500 biyar su dukansu gaba ɗaya, wajen miliyan 90 da wani abu.
Aka biya musu duk, aka yi musu screening na lafiya, duk aka tantance su. Likitoci suka ware wanda zai haɗu, suka ware wanda ba zai haɗu ba, suka kawo mana report. Daga nan sai aka ce a shiga ɓangare na uku, shine bita akan auren, a kira masana. Muka kira Professor Bello da Professor Sani Malumfashi da mu da sauran malamai da ita ma aka je aka shine wato a bita kenan akan shi kansa mai manufa aure, mai aure. A gaito masana, ka tara su, aka yi musu laccoci akan manufa aure da dalilin aure da kaza da kaza da kaza, da aka yi musu wannan. To sai kuma tantance wanda za a ba aure, dole sai yana da sana'a, sai an san halinsa, sai an san asalinsa, sai an san sana'arsa, sai an san addininsa, sai an san wato daga ina yake. To aka cikin wannan form ɗin shi ma muka bibiya, muka ga duk abubuwan da suke da shi ɗin ya cika sharaɗin mu. Daga nan sai aka ba kwamitin ɗaurin aure. To kuma sai muka ce a yi siga, tunda aure ba zai yi shi rana guda a guri guda ba, kowace local government a haɗu a yi siga. Siga nan dama gwamna ya biya sadakin su duka, kowace an biya mata sadaki. To da ga wali mai karɓa, ga mai bayarwa, ga kuma wakilin Hisba wanda shine zai yi wannan siga. Aka rubuta suna angwaye a jere da amare, za a kira suna a local government, wane, wance, ina wakilin su, shigo a yi siga. Siga dama an karɓa, an baya, an ba da sadaki. Sai ya zama taron da za mu yi a Kano na walima ne, an riga an gama sigan aure gaba ɗaya. Sai ƙwaya biyar da aka ce a rage wanda za a ba da misali da shi a gurin. To haka muka yi, muka gama tantancewa, aka ba kwamitin ɗaurin aure. To sai kwamitin da yake da shi ya fi wahala aiki, shine kwamitin yin kayan da za a ba wa su ma'auratan, da kuma a tabbatar abin da aka rubuta a jiki, items ɗin, kowa ya samu. Ta haka sai muka fara rubuta wannan mai gwamna zai ba su. Akwai gado da kayansa gaba ɗaya, wato gado da safe da madubi da side abin ɗin nan, bedside ɗin nan su ne. Sannan akwai kuma katifa, akwai fulo guda biyu, akwai zanin gado, akwai leda ɗaki ta ɓangaren wannan. Akwai ɓangaren abinci, akwai buhun shinkafa, akwai katan ɗin taliya, akwai mai. Sannan akwai shadda da ango zai ɗinka, akwai atamfa, akwai hijabi da za a ba matar da sauransu, da kuma jari da aka ba su, kowace an ba ta jari na 20,000, saboda mun kirawo masu koyar da sana'a don ba za ka wa mutum aure baya komai ba. Sai muka ga daga cikin rigima da muka hango, matar tana wani abu, mijin yana wani abu, an fi rufa asiri. Za ka ga duk da iyayenmu, unguwanninmu akwai sana'o'i, kowane gida, can ana kosai, can ana waina, can ana alewa, can ana kwakume, can ana kaza. Wannan abin ya taimaka iyayenmu ba a dakura musu da kawo kuɗin kaza, kawo kuɗin kaza. So da haka sai muka yi wannan. Sai aka ce to wannan kuɗi muka ba da saƙo, muka ce a ba su hannu da hannu, matsala za samu. Da aka ware kowanne a yi musu account. Muka je Taj Bank aka buɗe account duka amaran na, aka buɗe musu account. Kowanne aka saka mata kuɗinta, sadakinta 50,000, jarinta 20,000. Kowanne aka ba su 70,000 70 ɗinsu. Wanda za su kayan abinci su ma aka zo. To wannan sai kuma masu distributing, rarrabawa, rarraba kayan, shi ma aka yi kwamiti, aka buga takarda, kowa ya karɓi kayansa zai sa hannu sun cika kayayyakin da aka rubuta. In kaga ɗaya bai cika ba, ka karɓa. Ga kwamiti mun sa na monitoring da evaluation a local government. A local government haka muka yi. Kowanne ka karɓi kayanka ka sa hannu, ka karɓi kayanka ka sa hannu, ka karɓi kayanka ka sa hannu. Wanda za su yi kwangila ko wasu ko muka sa abin masu kula da su, su ma ka san harkar siyasa, za ce wani ya taimake mu a bashi kaza, wani ya taimake mu a bashi kaza. To wani sai ya ga in ba tsaya aka yi ba. Sai muka fitar da, muka kira kafintocin gaba ɗaya, sai muka yi kwamiti da su cewa ku da kuka san wani irin katako muka tsaya a kai, wani quality muka yarda za a yi, to ku kanku kowace ƙungiya ta kafintocin nan su ba mu mutum ɗaya, sai mu saka 'yan Hizba mu sai a yi kwamiti. Duk wanda ya aiki sai sun je sun gani ya yi daidai da abin da quality mu kafin a karɓa, don ya zama an samu uniform, komai ya zama iri ɗaya. To shikenan aka tuturo mana ƙungiyoyin, mafi yawa waɗanda suka taimaka 'yan siyasan ne su mafi yawa dama, tunda su za a taimaka su ma lokacin su yayi, kuma sun ba da dukiyarsu. Yanzu lokacin aiki ya zo, dole za a ce ina kafintan da ya yi kaza, ina kafintan da ya yi kaza. Su ma sun rubuto wa gwamna sun kawo, duk ya turo mana suna. To haka muka zo aka tantance, aka ba su aiki, wani a ba su 100, wani 200, kowane dai gwargwadon yawansu da ƙarfinsu. Sai su ma suka yi ƙungiya, duk wanda ya sai sun je sun gani. Ni ma daga baya sai ni ma na fita na ke zuwa, ina ta bi yawa, ina ta bi in je in gani kamfanin da aka ba su katifa, can suke kamfanin, na je can na gani Nan tabbatar ta yi. Muka je wajen wanda zai kawo kayan abinci, shi ma da gwamnati ta bashi ya kawo kayan abinci, muka je muka tabbatar shi ma haka. Duk dai waɗanda aka babba aikin nan muka je muka tabbatar. Sannan muka kafa kwamiti, muka ɗauki tireloli da manyan motoci, saboda ɗaukan kaya na mutum 30, gadaje guda 30 da waɗannan pieces ɗinsa wajen guda tara. Ba sa ba sai a ba wani abu guda ɗaya ko abu wani abu guda biyu. To sai kowane gado sai an cika, ya cika guda taran nan, ga side ɗin guda biyu, ga tsakiyar abin da ake sa a tsakiyar gadon, ga hannayen nan na gefe guda guda huɗu, sannan kuma ga katifarsu, ga filillikansu, ga zanin gadonsu, ga komai, ga ledarsu, har da kayan gararsu da aka sa. Kowane akwai gara su irin su wani abu mai kuke kiransu, nakiya da alkaki da sauransu, su ma kowanne sai da aka da Indomie. Su ma ko wasu mutane suka kawo contribution, Indomie da Omo da sabulu. Duk muka tabbata cewa wannan kwamiti da muka kafa suna bibiyan cewa kowanne ya isa zuwa gare shi. To wannan shine matakin da aka gama. Kuma dama ana yi ga sakatare suna rubuta report, sai kuma ɓangaren media da ɓangaren masu rubuta mana abubuwan da aka yi. Da muka gama, dama duk sanda muka yi wannan muka gama, za mu zo mu zauna ko mu ga ina aka yi kurakurai, ina aka yi daidai, saboda na gaba. Wani gurin sai ka ga wani sabo ne an bashi bai kai da wuri ba, wani gurin an bashi bai isa ba, wani gurin sai ka ga wani uba yanzu ana bashi sadakin sai saka a jihunsa. Shi akawun ɗin da aka kawo ba na yarinyar ba ne, na babanta ne, shi kuma sai ya shiru. To kuma ita ga aya za a aure har yanzu ko a bata sadaki ba. Haka wanda kuka turo ma hotonsa ɗin nan, aka zo suka zo suka shiga kasan siyasa, suka shiga rediyo suka ce an yi aure ba a ba su sadaki ba. Saboda haka ƙarshe sai aka ga uban ne. Na ce to yadda suka shiga rediyo, shi ma uban sai mun ji muryarsa. Kai an baka sadaki, an baka, eh, ka karɓa, eh, to me yasa baka bata ba? Ta nan wannan ta je ta sai da su. Kuma muka ce to duk da haka sai su ko matan, saboda wata ran kayan zai iya tarewa ya ki isa, ko su kuma din akwai kuma 'yan siyasan da su kuma in wasu sun shigo ne ba don su yi auren ba, don su ci wannan kayan,
Dan su gaskiyar magana kenan.
ba don su samu wannan kayan. To saboda haka ita wannan ita muka kafa cewa kowane gida da aka ba mu adres din za a tare, ta je tukunna ta tabbata an jera kayan nan, an tare, ga ango ga amarya. Haka ta dinga bi ɗaki, haka ta dinga bi ɗaki ɗaki, sai ta je ɗakin tukuna ta ɗauko mana, ta ce gani a bakin gadon, ta yi mana bidiyo ta turo mana, gani a bakin gadon a zaune, ga angon, ga amaryar, ga katifar, ga falillukan. Wasu kuma sai su ce ai dama wannan kayan da aka baya an yi da angon kuma zai ƙaro wani abu bayan wannan da aka karɓa, an yi da shi zai kuma yi mata lefe. So da haka saboda bai yi lefen ba sai su hana ta ta tare. Sai mu samu labari ba a tare ba. Mu kuma nan sai mu je sai su ce ai akwai wata yarjejeniya bayan wannan. Wani kuma sai ana gobe za a yi auren, kawai sai wani ya zuga sai ce ya fasa, sai ce ya fasa, eh, sai ce ya fasa.
Ya canja yarinya.
Ya can, eh, ka gani?
Samu wacce yake so.
Ya samo ce yake so.
Ta zo an gwada jini, an bata kayan ɗaki, kuma ana shirin
Sai a ƙoƙarin musanya mana matar ko musanya mijin. Akwai wanda misali baya nan yayi tafiya lokacin aure. Ai wannan challenge sai kun fuskance shi, waɗannan kowa da irin nasu. Saboda haka shi wanda zai auren zai aure yarinyar yayi tafiya. Su kuma dama kun san akwai ɓangaren namijin, akwai ɓangaren matar. Wasu ɓangaren mijin ne suka shigo, shi mijin shi ne bai da hali, zai auri yarinyar sai ya shigo da ita. A kuma ɓangaren yarinyar dama su ne suka fi amfana da wannan. So da haka shi sai ya ce to shikenan, ai gashi zai tafiya. Tunda zai tafiya sai aka turo kaninsa ya zo ya shiga a bakacinsa. Mu kuma da muka tashi mun yi siga da kanin, amma wajen sunan shi angon aka bayar a zahiri, amma ga wanda aka yi siga da shi, amma sunan, eh. So da haka akwai wannan. Akwai kuma wanda muka gano shi kuma ya je ya tallata ma wasu cewa zai je ya samo abin su bashi kuɗi, har ya karɓi 70,000 a hannun wata yarinya akan cewa zai shigar da ita wannan tsarin. Shi ma muka je muka kamo shi. Akwai kuma wanda likita ne, abin da ma'aikatan lafiya ne, suka je suka ce a ba su 10,000 10,000, sun san hanyar da za su bi su shigo da mutane cikin wannan shirin, idan sun shigo kuma za su cika 50,000 50,000. Ta muka samu labari wata mai dalilin aure, muka je muka kamo ta. Ita ta kawo mutane da sunan za ta taimaka musu. Halo.